Abin da ya shafi tajawidi ko?
Ina neman afuwa, mutane sun sai kuma jiya na siyo na manto shi a marka.
Shi Okay, to.
Littattafan. Wanda suka samu dai.
To wanda suka an saya?
Makaranta an haɗa kuɗi ne.
Eh, okay, to kaga lafiya lau.
Na siyo su kuma na manta.
Sai aka manta a marga, to ba ma'ala. Insha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirina. To da yake a cikin Hidayatul Mustafida ta fiqhun Qur'ani, karatun da ake karantar da mu, littafin da ake karantar da mu ka'idojin karatun Qur'ani. Wancan sati mun yi magana akan ahkamun nuni sakina wa tanwini ko? An ce mana tana da hukunci kala huɗu, da izhari, da idgami, da ikfa'i, da iqlabi. Huɗu ya cika. Wancan satin sai ya ɗaukan mana izhari gaba ɗaya, ya feɗe mana rago har bindi ko kuma ya gasu. Na san insha Allah ba bambanci, yaji kawai za a samu, shine ayoyin Qur'ani a dinga dangwala ana yanzu practical ya rage. To yanzu za mu shiga abin da ya shafi a inda yake ce mana shafi na nawa? Na 12 ko? Malam Sani bai zo ba, Allah sa lafiya. Shafi na 12 inda ya ce mana su ma haddul idghami lughatan wasdilahan, menene iyaka ko menene fassara? Ana ce haddi, me manufa haddi, me haddin idgami lugha a lugatan, wasdilahan da istilahi. A lugha an fassara mana me ake nufi da izhari ko lugha shine bayani. Me kuma idgami a lugha, menene kuma istilahinsa a malaman abin da ya shafi tajawidi? Ja amsa. Amma lughatan, na ce mana mu lura da wannan kalmar, lugha ake cewa, ba a cewa lugga. An lura za ka ji mafi yawa in za a faɗi suna ka ce lugga ko luggatul arabiyya ko kitabul luggatul arabiyya, to lugha ake cewa, ba shadda akan abin da ya shafi ita ghainin ɗin nan, lugha. Lugha ina jin ma ƙila shine bature dan juya ya dan gyara sai ya ce language. Kasan shi da gyara ya ce language, za ka ya kusa gaba lugha. An lura kawai gaba ya mai baya ya ce language. Yawwa, to shine. To saboda haka lugha me fassarar idgami? Sai ke ce mana fa huwa idkhalu shay'in fi shay. Idgami ba shine saka wani abu cikin wani abu. Yanzu ruwa ne nan aka yi idgamin sa a cikin kofi ko? Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad, uridu an udgimahu fi fiya.
Muhammad wa ali Muhammad.
Adghamtu al-ma'a fi batni. Allah na yi idgami. Allah da zaka dan an ce ina wane yan makaranta aka ce yana idgami. Me idgami? Saka abu cikin abu. Yawwa, to shine fasarar idgami a Hausa. An tara shi daga Larabci. To sai ce mana kuma idkhalu shay'in fi shay. Wa amma istilahan, amma istilahi na malaman tajawidi, fa huwa al-iltiqa wa harfin sakin ko bi mutaharrikin. In aka ce idgami, malaman tajawidi su kuma shine iltiqa'u harfu sakin, haɗuwar ɗaurarren harafi, bi harfin mutaharrikin, da harafi mai harka. Me mai harka? Wanda yake da fataha ko kasara ko damma, shine mutaharriki. Sai kuma bayan sa harafi ɗaurarre ya zo, to wannan na bayan, to me shi ne aka shigar da shi cikin wannan, shi ne ke to iltiqa'u. Bari mu karasa mutaharriki bi haythu yasirani harfan a mushaddidan, ta yadda za su koma harafi mai shadda, mushaddadan wanda aka shadda, mushaddidan wanda yake da shidda, duk ɗaya. Ka lura shine yartafi'ul lisanu indahu irtifa'atan wahidatan, a ɗaga harshe a wajen ta ɗagawa ɗaya. Saboda me? An saka ɗaya harafin cikin ɗaya. An ce kamar yanzu izhari, ai kaga cewa muke wa min ayatihi, wa min ayatihi, ba mu ce wa min ayatihi ba. Min nuni ta fita, aya ta fita daban. An lura? To amma shi idgami harshe yana ɗagawa ne a wajen harafi mudgamun fi mudgamun fihi a sau ɗaya. Ya za a mu gane? Zai mana misali, bari mu gaba. Yau sai ga ce su ga wata tambaya, su'ali: kam huruful idgami wa ma hiya? To.
To nawa ne harafin idgami? Kamar yadda ya gaya mana harafin izhari, ya ce mana ya kawo awailil kalimatiha nisbul baiti akhiha ka ilman hazahu ghairu khasirin. To nan ma ya kawo mana, ya ce menene harafin idgami wanda in nuni ta zo bayan sa ake idgaminta, wa ma hiya, da waye da waye, da wanne da wanne ne, suna ina? Ja jawabi: hurufuhu sittatun, harfansa shi ma guda shida ne. Wa hiya majmu'atun fi qawlika, ga ta nan mun haɗe ma a cikin faɗin ka, yarmaluna. Kaga shi ma zai sauƙin hadda, yarmaluna. In aka ji harafin idgami nawa ne, kana dama in jaraba ce a makaranta sai ka ce da malami yarmaluna. Allura, yarmaluna, allura, yarmaluna. Yawwa, to saboda haka wannan su ne harfa: ya urra'un, mimun, lamun, wawun, nun, sai ne huruful idgami. Idan nuni sakina ta zo bayan wa'annan, ana idgamanta a ciki, ba a jin labarinta, ma'ana ana saka ta a ciki. Wannan dalilin sai mai da harafin da ya haɗiye ta shi kuma ya zama mai shadda. Ka gani ko? Sai a yi masa shadda. To sai ke ce mana a su wata sabuwar tambaya: ila kam qismun tanqasimu hadhihi al-huruf? To wannan harfa gida nawa suka rabu? Harfa shida. Gida nawa suka rabu? Duk iri ɗaya ne idgamin, kamar yadda izhari ya zama duk iri ɗaya, ko kala kala ne? Yace ja jawabi: ila qismaini, ta rabu gida biyu. Bi gunnatin, akwai idgami bi gunna, wa yusamma naqisan, ana kiransa tauyayyen idgami. Wa bi ghairi gunnatin, akwai idgami shi kuma wanda ba gunna a ciki, wa summiya kamilan, shi kuma ake kiransa da cikakken idgami. An lura? Falya'u wal wawu wal mimu wan nunu bi gunnatin, da ya'i da nuni da mimi da wawi, da gunna ake musu idgami. An lura? Shine ce falya'u bi gunna, wal wawu bi gunna, wal mimu bi gunna, wan nunu bi gunna, wal lamu war ra'u bila gunnatin. Da lam da ra su kuma ana idgami a cikin su ba tare da gunna ba. Kaga daman su biyu ne. Yar maluna, in ka ɗauki bigayar gunna, su kuma sai ka ce musu lurra, lurra. An lura? Bigayar gunna harfi nawa ne? Sai ka ce lurra. Ka gama da lurra, da lami da ra. To shikenan, ana kiran su bila gunnatin, ba da gunna ba. Su tambaya: ma amsalatu zalika ala tartibi? Ya za a yi mana misalin wannan a jere? Practical muke so yake, kamar yadda mana idhari. Ja jawabi: misalin nuni sakinati inda ya, misalin nuni ɗaurariya a wajen ya, an ya ƙulu, an ya ƙulu. Ban ce an ya ƙulu ba. In na ce an ya ƙulu, kaga nuni ta bayyana. An ya ƙulu shi kuma kaga babu. Kuma wannan shi ake kira gunna. An ya ƙulu, an ya ƙulu. An lura? To ba za ka ce an ya ƙulu ba. Ya an gane, kawai kana karatu ne. Ka gani ko? To shine udigimat annunu as-sakinatu fil ya, an shigar da nuni ɗaurariya cikin ya, ba a ji labarin ta ba, ba a ce an ya ƙulu ba, ta bayyana ba. Kamar yadda muka ce abin nan, wa min ayati, kaga nuni tana bayyana ko? Wa misalin tanwini, misalin tanwini fa, ya ce liqaumin yu'minun, liqaumin min yu'minun. Ba za ka ce liqaumin yu'minuna ba, liqaumin yu'minuna, liqaumin yu'minun. An lura? To kaga misalin tanwini shi kuma kenan. Sai ke cewa udigima tanwinu filiya, an shigar da tanwini cikin ya. Wa yushtaratu an yakuna almudghamu wal mudghamu fihi min kalmataini, amma sharadi ne ya zamo da wanda za a shigar da mudgamu fihi, da wanda za a shigarwa, su zamo a kalma biyu. Wanda za a shigar ƙarshen kalma, wanda za a shigarwa ya zama shi kuma farkon kalma. An lura da wannan? In ya ƙulu, kaga in mai zaman kan da ji, ya ƙulu mai zaman kan da ji, liƙaumin mai zaman kan da ji, yu'minun mai zaman kan da ji. Kaga nuni sakina ko tanwini sun zo a tarafin kalma, sannan shi kuma harafin da aka yi idgamin nuni a ciki shi kuma ya zo a farkon kalma. An lura? To in suka shiga kalma ɗaya fa, ya halarta a yi? Ya ce kama mithlu, kamar yadda wannan misalin bai halarta ba a yi Wanne? Yace fa in kana, idan su biyun sai kasance min kalimatin wahidatin, a kalma ɗaya tak suke, yake cewa yajibu izharuhu, nan kuma ya zama wajibi a yi izhari, dan kar ka ce ga nuni ɗaurarriya bayan ya, sai kai mata idgami. A'a, in a kalma ɗaya ne ba a yi, amma idan kalma daban-daban ne to wannan shine ake idgami. Sai ce to ya zan gane da nuni da ya'i wanda suka zo a kalma ɗaya? Shine ce kaman duniya wa qinwanin wa sinwanin. Ba za ka ce dunya ko ba za ka ce dunya dunya wallahi kire kenan, a ba za ka ce ba duniya nan, ita dole ne ya bayyana ga nuni ɗaurariya ga ya, amma kuma ƙa'idar ƙira'ata an karya wannan ƙa'ida. An lura? To shine haka kuma ƙinwanun, shi ma ba za ka ce ƙinwanun ba, ƙinwanun ka kafe ka ji ayi da yayi ne. An lura? Ka san mutum inda da kaya ji sai ya kame in bai san bambanci ba. To ka gani ko wa sinwa ne ya ce sinwanun, wa bunyanun ya ce bunyanun. A'a, wannan kalmomin su sun cika sharaɗin da za a yi idgami, amma ba a yi dalili kalma ɗaya ce. Kun lura da wannan? Shikenan. Khawfan min al-iltibasi bil mudha'afi, saboda tsoron iltibasi, cakuɗuwa da mudha'af, abin da aka ninninka. An lura? Wa misalin nuni fil mimi, misalin nu'ara cikin mimi, min malja'in, min malja'in, min malja'in, min malja'in. Ba ka ce min malja'in ba, min malja'in, a min malja'in. Ka gani ko? Wata nunu hudan min rabbihim, hudan min rabbihim. Kun ga kamili nan ya zo a ciki, amma tunda ba mu shige shi ba, ba za mu kawo ba. Bari mu ɗau iya hudan din, hudan min rabbihim. Allura? To shine wa misalun nuni fil alwaw, inda nuni ta zo bayan wawi da warariya fa, shine ya ce min wara'ihim, min wara'ihim. Ba za ka ce min wara'ihim ba, min wara'ihim. An lura? To shine sai ke ce mana, ina ma wajen yake? Eh, kuna gani? Yawa, wa tanwini shi kuma fa me ya kawo a wajen tanwini?
هدى ورحمة.
Yawa, hudan wa rahma, hudan wa rahma. Kaga to wannan shine annaqisi, idgami naqisi. Sai misali me? Sai kuma nuni fin nuni, wanda ake kira da idgamul mutamathilaini, shine ya ce mana in naqulu, in naqulu, inna, ko da ke wannan mushaddada ce, bari mu iyale ta. In naqulu, nuni fin nuni. An lura? Sai wanne kuma? O sai kuma wa huwa idgamun nuni, yawa. Sai kuma abin a sakina aw tanwi ko to fil lami, a abwa
والتنوين.
Wa tanwini, yawa, tanwini shi kuma ba
حطة.
Yawa, hitatun naghfir, hitatun naghfir lakum, hitatun tun naghfir. Allura? Sai mene? Sai wa hadha kulluhu idgamun bi gunna. Wa'annan da muka kawo gaba ɗaya idgami ne da ake yinsa da gunna, harafi huɗu sun fita. Wa mithalu bila gunna, mithaluhu kuma bila gunna fa, wa huwa idgamun nuni as-sakina aw tanwini fil lami war ra, shine shigar da nuni ɗaurariya ko tanwini cikin lam ko ra. Fa mithalun nuni fil lami, misalin nuni cikin lami, yubayyin lana, yubayyin lana. Kaga ba gunna, yubayyin lana, ba ka ce yubayyin lana, a yubayyin lana, yillana, yillana. Kamar can da nace wa hudan min rabbihim, min rabbihim, ba mu ce min rabbihim. In ka ji mutum yana haka to kawai yi yake. An lura? Yawwa, to shine sai ke ce mana yubayyin lana, yubayyin lana. An lura? Sai me? Wata ninu fa ya ce hudan lil muttaqin, Hudan lil, ba ka ce hudan lil muttaqi, a shi kawai wuce ake. Hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin. An lura? Wa misalin nuni fil ra, misalin nuni kuma fil rafa, gashi nan ma ce min rabbihim, min rabbihim, ba za ka ce min rabbihim ba, min rabbihim. Wa tanwin ghafurur rahim, ghafurur rahim, rur rahim, ba ka ce ghafurun rahim ba, a ghafurur rahim. Wa qis ala zalika, ya ce ka je kuma cikin Qur'ani, wannan ayoyin da muka ɗauko, kai kuma sai ka samu wasu ayoyin da suke da wannan misalin wanda ba wanda muka kawo a nan ba. An lura? To wannan shine. Sai na gaba, ma haddul iqlabi, ko mu bashi shi? Yawwa, to bari mu komo mu maimaita. Yake ce mana abin nan, menene ma muka taso? Yawa, ma haddul idgamu lugha wasilahan, menene fassarar idgami a lugha, wasilahan da kuma istilahi? Ja jawabi, amma lughatan, fassararsa a lugha, fa huwa idkhalu shay'i fi shay, shine shigar da wani abu cikin wani abu. Wa amma istilahan, amma a istilahi na malamai, fa huwa iltiqa'u harfin sakini, shine haduwar dauraren harafi bi mutaharrikin da mai harka, bi haythu yasirani harfan mushaddadan, ta yadda su koma harafi mai shadda, yartafi'u lisanu indahu irtifa'atan wahida, a ɗaga harshe a wajen ɗagawa ɗaya. Su tambaya, kam huruful idghami wa ma hiya? A nawa ne harfan idgami, kuma da wanne da wanne ne shine, wa ma hiya? Ja jawabi, harfuhu sittatun, harfansa guda shida ne. Wa hiya majmu'atun, kuma ga tana an dunkule ta, fi qaulika, wajen faɗin kayar maluna, ya urra'un mimun lamun wawun nun. Su tambaya, ila kam qismin tanqasimu hadhihi al-huruf? To wannan harfa gida nawa suka rabu? Ja jawabi, ila qismaini, sun rabu gida biyu, bi gunnatin, akwai idgami bi gunna, wa huwa yusamma naqisan, shine idgami tauyayye, wa bi ghairi gunnatin, kuma akwai wanda ake yin sa ba gunna, wa yusamma kamilan, shine cikakken idgami. Falya wal wawu wal mimu wan nunu bi gunnatin, waɗannan da muka jero, da ya da wawi da mimi da nuni, ba da gunna ake yin su. Wallamu warra'u bila gunna, da lamdara su kuma ba da gunna ba. Su tambaya, ma amthilatu zalika ala tartibi, menene misalin haka a jere? Ja jawabi, misalin nuni sakinati inda ya, misalin nuni ɗaurariya a bayan ya, an ya ƙulu udgimatin nunu as-sakinatu fil ya, an shigar da ɗaurariyar nuni cikin ya. Wa misalin tanwini, amma misalin tanwini ba a wajen liqaumin yu'minun, udigima tanwini fil ya'i, an shigar da tanwini cikin ya. Wa yushtaradu an yakuna al mudghamu wal mudghamu fihi, da mudgamu wanda za a shigar, wal mudghamu fihi, da wanda za a shigar a cikin sa. An gani ko? Yace ya an sharɗanta su zama min kalmatai ne, a kalmomi biyu, ɗaya a can ɗaya a nan, kama abin nan, kaman yanda ya zo, kama muthila, kamar yadda aka bada misali. Ina jin ɗazun mu karanta nan ba ko? Muthila, kamar yadda aka bada misali. Fa in kana, in sun kasance, min kalmatin wahidatin, a kalma ɗaya, yajibu izharuhu, yanzu izhari za a yi mata. Mithil, kaman duniya wa qinwanu wa sinwanu wa bunyanu, wa'annan ta cika sharadin an idgami, amma kar a yi, inji malaman kira, a yi izharin nuni, khawfan, saboda tsoro, min al iltibasi, akan riƙe cewa, bil mudha'af, da abin da zai zamo ya yi ninkin balinkin din mashakil. Wa misalin nuni fil mimi, misalin nuni cikin mimi, min malja'in, sai kuma wa tanwini, tanwini fa hudan min rabbihim. Wa misalin nuni fil wawi, ya ce min wara'ihim, wa tanwini fa hudan wa rahama. Idan mutum ya ce min wara'ihim, min wara'ihim, idgami kamili ne. An lura? Zaka ji ai wasu zaka ce ya hadi mai yasha'u, mai yasha'u ila, kaga an kace mai yasha'u ba magunna ai. An lura? Kuma aka sanin baki yakan faɗa ko miwwa, miwwa, min wara'ihim. An lura? Saboda haka nan kuma akwai iskali, tunda ne naƙisin nan guda huɗu ne ko kamili fa guda biyu, amma mutum ya ce ya hani mai ya sha'u, ya zama kamili shi ma.
Tunda ba gunna. Amma man ya sha, to shine kayi da gunna. To na amma za ka je mafi yawan bakuna ana yin irin wa'annan hafta kuma wajen masu musabaka. Za ka iya mutum ya ce ya di mai ya sha, mai ya sha fa, ko wallahu min wara'ihim muhit. To min wara'ihim ya zama shi ma bai gairu gunna, ya zama kamili. An lura? To shine yake saboda ka idgamun bi gunnatin wa mithaluhu bila, bari mu ga nan ne na ɗaya. Misalin sa ba da gunna ba fa, wa huwa idgamun nuni as-sakina aw tanwini fil lam warra, shine shigar da nuni ɗaurariya ko tanwini cikin lamun warra. Wa misalin nuni, misalin nuni fil lami alami yubayyin lana. Ka gani ko? Yubayyin lana, yin lana, ba za ka ce yin lana ba, a'a, yubayyin lana. Wa tanwinu hudan lil muttaqin. Wa misalun nuni fi ra, shi kuma min rabbihim, min rabbihim, ba za ka ce min rabbihim ba. Wa tanwinu ghafurur rahim. Wa qis ala zalika ma as-salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah Muhammad.